Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda abin mamaki da yake mace ce wayayyiya sai bata nuna komai ba. Duk da irin tarin lugudan da zuciyarta take mata, tana jin kamar ta fita ta shaƙo shi, munafiki kawai. Haba, ya kamata a ce ta ɗago tuntuni, saboda yadda yake yabonta da kalamai. Magana ɗaya biyu ya sako sunanta, amma da yake ba ta da wayo sai bata ɗago ba. Ta danganta kular da yake bata a dalilin tana kular mishi da yara. Sam bata yi tunanin zai ce yana son ta ba, ganin ba su da komai, 'yar Malam Shehu ce. Wayancewa ta yi tana dariyar yaƙe ta ce, "Haba mama, ni na yi tunanin wani lamari ne mai girma ya sa kika hana ta, amma akan wannan ɗan ƙaramin abin za ki hana ta? In dai akan wannan ne kar ku damu, ai gara ya auro wacce na sani da ya ɗauko min wata. Kuma kar ku manta shi fa mijin mata huɗu ne, don Allah kar ku ce za ku hana mishi aurenta." Yanayin yadda take maganar ya nuna da ƙarfin hali kawai take yi, amma tana ƙoƙarin ƙaƙalo dariya. Haba 'yar nan, ai ana barin halak ko don kunya, kawai ya nemi wata. Amma Juwairiya ba tsarar aurensa ba ce. Anty Naja ta dage ta riƙe kishinta tana ba wa mama baki akan ta haƙura ta yarda a yi auren. Sannan ta ɗaura da ko ba za su ba shi ba, don Allah Juwairiya ta dawo aiki. Daga ƙarshe ta yi wa mama sallama ta fita har tana tonon Juwairiya ta fito. Tare suke da angonta ya zo biko. Ita dai bata ce komai ba, a ranta take mamakin wane irin hali take da shi. Bayan ta jaddada wa Juwairiya ta zo aiki, ta yi musu sallama ta fita. Bayan ta fita ta buɗe murfin mota ta shige tare da haɗe girar sama da ƙasa. A ranta tana mamakin raina mata wayo da ya yi, wato ya turo ta ta yi mishi bikon budurwar shi. Bayan ta shaida Juwairiya yarinyar kirki ce. Sai ta ce amanar da suke ci. A yadda ya ga yadda ta fito sai hankalinsa ya tashi, don bai yi tunanin za su gaya mata abin da ke tsakaninsa da ita ba. Sai ya yi da na sani da tuntuni ya tare ta da maganar. Bayan sun fara tafiya ya kalle ta yadda ta ƙara cin magani, fuskarta ba rama. Ya ce cikin ƙarfin hali, ya yi mata tambayar ya take, ko ba ta jin daɗi ne? Haba, kamar jira take yi ya yi tambayar lokacin da take kallon waje. Ta fara bala'in da take shiga ba nan take fita ba, ta ce, "Munafiki, da za mu taho, ai da ka gaya mini biko zan je na yi maka. Dama amana ta kuke ci kai da ita, da ta amince ƙila sai dai in ji ta tare a gidana ko?" Nan ta ɓalle tana gaya mishi kalamai zafafa marasa daɗin ji. Inda take shiga ba ta nan take fita ba. A hanya ta zage shi tatas, ta yi mishi wankin babban bargo, shi dai shiru ya mata don ya san ya ɗibo ruwan dafa kanshi. Kuskuren shi ɗaya da bai sanar mata ba, kuma bai ɗauki su Juwairiya za su yi siɓil da baka su gaya mata ba. A haka suka kwana sam bata bar shi ya rintsa ba, shi kanshi bai san ta iya rikici ba. Sai a yau ya san tana da zafi. Mata da kishi? Ba a magana. Washegari Juwairiya tana zaune ba ta da niyyar zuwa aiki, amma mama ta matsa mata akan ta je. Sai dai yadda ta ga gidan ta san ba su kwana lafiya ba. Tun daga falon take kallon yadda ya hargitse, ko'ina an birkita shi. Sai gabanta ya fara faɗuwa. Ta san cewa akwai wani girman lamari da ya faru. Munafuka, ke ma me ya kawo ki gidan? Maza fita, matsiyaciya mai ƙwacen miji kawai. In ban da ke jahila, kina 'yar talaka, za ki yi tunanin mijina zai aure ki? Anty Naja take magana cikin zafi, sannan ta ɗaura da cewa, "Fita kar na ƙara ganin ki a gidana, sai a bi wani sarkin, amma mijina ya fi ƙarfin ki." Ko da ta dawo ta sanar ma mama, ta ce, "To shikenan, Allah ya sa hakan ya fi alkhairi." Hankalin Baba Sani ya kwanta ganin Juwairiya ta bar aiki, kullum tana gida. Hakan sai ya yi masa daɗi, musamman da yake tunanin yanzu komai zai kwaɓe musu. Juwairiya ta yi tunanin baban Abnaj zai biyo bayanta, amma shiru kake ji malam ya ci shirwa, wato matarsa ta ci ƙarfinsa. Ganin hakan sai suka kama sana'a sosai da kuɗin da baban Abnaj yake ba su. Yanzu har abincin siyarwa suke yi. Ibrahim yana kaiwa ƙofar gida kuma suna samu ba laifi, don da shi suke cin abinci. Kimanin shekaru 4 da aurensu Suna zama cikin so da ƙaunar juna, sai 'yan saɓanin da ba a rasa ba a tsakanin ma'aurata. Kullum AM ya yi kasake ya ji Zainab ta ce mishi tana da ciki, amma hankalinta ba shi a gurin tunda bata taɓa yi mishi maganar baby ba. Lamarin sai ya fara damunsa, musamman da ƙannen shi da sa'annin shi duk suna da yara, amma shi matarsa ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Sai kuma Allah ya ɗauki son yara ya ɗora mishi, in ya gansu kamar zai zare. Yana matuƙar son yara, kullum yana hanyar gidan 'yan uwan shi. Yana manne da yaransu. Daddy ɗin shi ya fara ƙorafi, yana tsoron kar AM ya ɗauko rashin haihuwa. Sai ya fara mishi ƙorafi sosai, kullum yana kiran waya akan su je likita ya duba su. Ganin yadda ya ɗauki son yara ya ɗora ma kansa, sai Zainab ta yi gum da bakinta. Bata taɓa suɓutar baki ta nuna mishi ita ce ba ta son ta haihu take shan ƙwayoyi ba. Sun ɗan fara samun saɓani yadda yake kwaso yaran 'yan uwan shi ya kawo gidan ya siyo musu kayan wasa. Ranta ɓaci yake sosai, tana ganin hakan kamar takurawa rayuwarta ne. Duk yaran da zai kwaso ba ta musu komai sai masu aiki. Gaskiya Allah ya jarabce shi da son yara sosai. Wata rana Alhamis Zainab ta tashi da ciwon ciki kamar za ta mutu, hankalin AM ya tashi matuƙa. Ganin a sume ya ɗauke ta ya saka a mota suka nufi asibiti. Bayan an karɓe ta aka yi mata 'yan gwaje-gwaje tare da tura ta ɗakin hoto. Duk abin da take tana kwance kamar gawa, bata san inda kanta yake ba. Likita ya gano mahaifarta ce ta samu matsala sakamakon tarin ƙwayoyin da ta dinga danƙara ma kanta masu ƙarfi na hana haihuwa, wanda sakamakon haka mahaifar na gab da ruɓewa. Inda likitan ya ba AM shawara a yi mata aiki a cire mahaifar. Tsananin tashin hankali AM ya shige shi, ya dinga kallon likita kamar ƙarya ya mishi. Me yasa Zainab za ta aikata hakan? Hakan na nufin ba ta son shi? Shi ne har take shan maganin hana ɗaukar ciki don kar ta haihu? Irin tarin tambayoyin da yake yi ma kansa kenan, amma ba shi da amsarta. Daga bisani ƙeƙashe zuciyarsa ya yi kan ƙaryata likitan. Ya san Zainab ba za ta aikata hakan ba, musamman yadda ta ga daddyn shi ya mutu akan ya ga ya haihu. Sannan yadda yake nuna mata yana son ta haifa mishi baby, tana nuna masa Allah ne bai kawo ba, to hakan na nufin yaudararsa take yi dama. Sai ya yi zuru yana kallon ta da take saukar da numfashi cikin rashin hayyaci tana bacci, sakamakon allurar baccin da likita ya mata. Sai ya shafi fuskarta yana mai tausaya mata halin da ta shiga. Gaskiya ban yarda da maganar likita ba. Ina, ta yaya zan rayu ba tare da na ga ɗan cikina ba? Duk da na san Allah yana jarabtar bayinsa, amma gara wata jarabawar ba wannan ba. Yana ganin halin da daddy ɗin shi yake shiga saboda rashin ɗa. Duk dukiyar da ya tara ya tafi a banza. In haka ne, ya zan yi da shares ɗin da na saka ma yarana tun kafin su zo duniya a ƙasashen waje? Nan take zuciyarsa ta ƙi amincewa da abin da likitan ya faɗa, duk da ya san asibitinsu ƙwararru ne. Kusan awa ɗaya tana baccin wahala sannan ta buɗe idanunta. Da sauri ya riƙe mata hannu yana shafar kanta. Kin tashi baby na, sannu. Ya ce yana ƙoƙarin taimaka mata ta tashi ta zauna. Bayan ya haɗa mata tea ya bata ta sha, ta lumshe idanunta. Tana ji har yanzu wani abu yana karta mata a cikinta. Ita kaɗai ta san irin tarin azaba da raɗaɗin da take kwankwaɗa. Ya jikin? Sannu, kin ji abin da likita ya ce game da ciwon ki? Ya tambaye ta da murya mai sanyi yana gyara mata ɗaurin ɗankwalinta da yake son ya warware. Ba tare da tunanin komai ba ta ce, a'a hubbina. A taƙaice ta ba shi amsar don ba ta son dogon surutu. Ya ɗan ja numfashi ya fesar, ya jinjina girman lamarin, ba ya so ya gaya mata. Bai san yadda za ta karɓi lamarin ba cewar ba ta haihuwa, mahaifarta ya fara ruɓewa, wanda dole sai an yi mata aiki. To amma yana son ya gane shin da gaske ita ta sha maganin hana ɗaukar ciki har ta illata musu kanta, bayan hakan da ya bari sai ta warke? Bayan hakan da ya bari sai ta warke. Likita ya ce ba za ki taɓa haihuwa ba. Yanzu ma mahaifarki za a yi miki aiki a cire. Ya ce da ita yana son ya ga yadda za ta karɓi lamarin. Inna lillahi. Ta ce tare da bayyano wani tashin hankali a fuskarta. Nan take fuskarta ta sauya sai hawaye. Ta yi ƙasa da kanta tana son ta yi magana amma ta kasa. Sai hawaye da ke ta gasar sauka a fuskarta. A zuciyarta kuwa tarin nadama ne da faɗin na cuci kaina.
Ina son na sani, da gaske ke kika illatar da mahaifarki Zee saboda ba kya son ki haihu da ni? Ko da ma ba kya so na ne, ko akwai wani ƙuduri a ranki? Ya ce bayan ya yi ƙasa da kanshi daidai da kunnenta saboda baya son a ji me yake faɗi. Ta ɗago ta kalle shi, fuskar ta cike da hawaye, ganin yadda fuskar shi ya bayyana da tashin hankali. Dan in ba ta yi ƙarya ba har hawaye ta gani a fuskarsa. Na shiga uku. Yanzu in ya ce yana son ya haihu, ga shi ni ba na haihuwa, ya zan yi? Kuma wallahi ba zan iya taɓa lamunce na gan shi da wata mace ba. Gara ma a ce na ga ranar mutuwata. Ta ce a zuciyarta tana kukan nadama. Ka yi haƙuri Hubbi, ka yafe min. Na san na yi wa rayuwata illa, ba zan taɓa haihuwa ba. Girman lamarin da ya yi wa zuciyarta girma, duk a kan son ka ne. Ina son kar ka juya min baya. In na fara haihuwa na saki, sannan jikina ya canza, kuma na sha jin kana faɗin ba ka son jikina ya canza. Ka fi son na kasance yadda nake. Kuma a wannan lokacin ban shirya haihuwa ba. Gani nake yara kamar takura ne a gare ni duba ga irin yanayin aikina. Sai ta fashe da kuka tana ƙarawa, ta ci gaba da cewa wallahi ba zan iya buɗe idanuna na ga wata mace a matsayin muharramarka ba. In kuwa ranar ta kasance, to ka sa a ranka zan kashe kaina, na kashe ta, sannan na kashe ka. In taƙaice maka, mutuwar kasko za mu yi don ina son ka. Ba zan juri wata a kusa da kai ba. Tsananin tashin hankali ya shige shi tare da nadamar furta mata waɗannan kalamai da yake na baya son yanayinta ya canza. Duk da bai yi tunanin za su yi tasiri a gare ta ba har ta aikata wannan abu su yi da na sani. Ya zura hannunsa a aljihun wandonsa yana kallon yadda fuskarta ya canza zuwa tsabar tashin hankali. Ita kanta ya san ta yi nadama, amma kuma nadama mara amfani. Ganin bai ce mata komai ba yana tunani wanda shi kansa bai san tunanin da yake ba, sai ta ci gaba da cewa ko ma me ya faru, duk akan son ka ne AM, ina kishin ka. Zan iya komai a kanka. Son da nake maka ya sa na lalata mahaifata. Ta kalle shi idanunta yana zubar da hawaye, ta kama hannunsa ta haɗa da nata tare da kai bakinta daidai saitin kunnensa. Don Allah ka yi min wani alƙawari, ka amince za ka yi min, sannan sai in gaya maka. Ya damƙe hannunta ƙaƙam yana hawaye, matuƙar tausayinta ya kama shi. Ganin duk akan son shi ta shiga wannan halin domin ta burge shi. Na yi miki alƙawari, amma wa ya gaya miki in mace ta haihu mijinta yana tsanar ta? Ni fa ina yaba miki kyawun halittarki, amma ba wai ba na son ki haihu ba. Yanzu ya zan yi da iyayena da suka ɗora idanunsu a kaina suna son su ga jikansu? Ya tambaye ta yana ganin tsananin wautarta da ta aikata hakan. Ita ma dama wannan kan gaɓar take so ya zo, sai ta ƙara damƙe hannunsa ta ce, ka yi mini alƙawari ba za ka taɓa juya min baya ba. Kuma wannan ya zama sirri tsakaninmu cewar ni ce ba na haihuwa. Sannan ka gaya ma danginka cewar matsalar daga gare ka take. Bayan haka ba za ka taɓa yi min kishiya ba. In kuma ka yi, to lallai ni ce ajalinmu baki ɗaya. Ta faɗa da farko da son ya ɗauki alƙawari. Muryarta a shaƙe tana murza hannunsa, amma daga ƙarshe maganarta sai ta ƙarashe da murya kamar wacce take ba shi umarni ko tsoratarwa. Rungume ta yi yana jin matuƙar tausayinta. Duk da girman lamarin, amma sai bai ga wata illa a ciki ba. Musamman da ya ga duk a kansa lamarin ya faru, don haka zai amince ya gaya wa iyayensa hakan. Dama shi a duniya bai ga wata mace wacce za ta haɗa kanta da Zee ɗin shi ba. Ita kaɗai ya ji ta burge shi, kuma zai ci gaba da son ta ba tare da ya haɗa ta da wata ‘ya mace ba. Don babu ita a duniya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa tare da ni.